Aka ce ka rasa ni, ya za ka ji?
To, sai shi Ubangiji ba a masa dole, kuma yadda ya so haka yake. To amma dai yana da kyau akan duk abin da kake so ka dinga addu'a, kana roƙon Allah, sai ka ga Allah Ubangiji ya biya ma buƙatunka. Saboda Allah ko da yaushe yana nuna in dai har mutum yana addu'a ya kuma dage akan addu'a akan abu, to sai kiga Allah ya cika masa burinsa. To amma Allah ya yi kin mutu, me zan yi? Ba abin da zan yi.
Gaskiya ne.
Kake ga wai na irin ina ta muke magana, wato ba wani abu ne, saboda addininmu ya nuna wato a kodayaushe mu dinga umarni da kyakkyawan aiki, sannan kuma mu dinga hani ga mummunan aiki. So wannan shine dalilina, kuma ba zan daina ba ko da ma za a ga bakina.
Gaskiya ne, wannan maganar haka take. Kuma irin wannan ɗabi'un ne ake so ne kowane mutum na ƙwarai ya kasance yana da su. Dalilin da ya sanya ma ko da yaushe nake ƙara jin son ka ya shiga cikin zuciyata kenan.
Gaskiya ne. Kuma magana da na ce da Allah ko da yaushe ƙanin ki in dai muna tare, in dai za mu keɓe mu bi wannan ƙanin naki da Allah ya dinga zuwa yana ɗan zama tsakanin mu, don haka addini ya ce a ɗan samu wani a tsakani muharramin ke tsaya. Daga lokacin da aka sa komai daidaita, to kin ga sai a yayi hijabin ba shikenan muharrami dai.
To shi. Kai dai baka rabo da ɗan carbin nan naka.
Wato baki da sauran damuwa ko takaici ko nadama, saboda wato a duk lokacin da ya kasance rayuwarka ka ɗora ta ne a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to baka da sauran damuwa a rayuwarka. Kamar da kodayaushe nake nuna maki, wato tarbiyyar mace ɗaya to ya fi tarbiyyar namiji 10, saboda ita mace kusan za ki ga ita za ta tashi da tarbiyyar wato family, wato gida gaba ɗaya a ƙarƙashin ta yake, ita za ta basu, ita za ta haifi 'ya'ya, kai kana can kana nemo abinci. To in ka samu mace ta gari, wannan tarbiyyar ta ita za ta sake ɗorawa akan 'ya'yanka, su zama su yi amfani a gare ka a lokacin da ka rasu, sannan kuma su zama sun amfani gida, kuma in sun fita kuma su amfani al'umma. So wannan shine.
Shi yasa nake son daɗin zama da kai a kowane lokaci, saboda yawan gaya min gaskiya.
Gaskiya ne. So kin gane? So kamar a misali shi kamar wato kika rage wani abu kin mantuwa sallah, to sai a samu kabili kenan. Idan kuma kin manta kin sake ƙara wani abu, kin gane, to ya zama ba a ji.
Kaga dakata, dakata. Mr. Da kaikaya, uban yan naci, shalalima. Duk mazajen kirki sun tafi sun ga da kwari. Masu rini sun tafi rini. 'Yan dako suna can suna neman arziki. Kai kuma kana nan kana fafutukai yaƙi akan soyayya.
An wuni lafiya.
Ba zan amsa ba. Ko za ki mare ni ne? Ko ya riga ya miki illa a zuciya, ya nuna miki ni kaina ma ban isa ba. Samarin zamanin nan masu zuwa ku sace zuciyar 'ya'ya. Kullum ka zo ka zauna ka da kaikaye ta da hira da labari.
Ina masa nasiha ne na
Nasihar daga ta banza ta wofi. Bata je islamiyya bane aka gaya maka, ko bata san ahalari da qawaidi ba? Eh, kai yanzu ƙarfe nawa? Tun da ka zo har an yi azahar ban ji ta shiga ciki ta duba maka magana buta ko kuma a bada da duma kai sallah ba. Kullum in ka zo tun safe har la'asar, wai me kake karanta mata ne ka gaya? A littattafan wanne kake karanta mata ne? Ni kuma har yanzu ban ji ta hadda ba.
Ba kawai.
Ƙawa'idi to da ishimawi ko da ahalari. Eh, ba ai ka san bata san alwala ba, bata san tsarki ba, bata san wanka ba. Sai yanzu da ka zo gidanmu zaka karanta mata. To albishirin ka barka ji.
Magana ce da manta aure.
Aure wane iri? A ta yaya zan baka auren ya? Ban ga kwazon ka na nema ba. Boko za ta je ta ci ko kamus za ta ci da dictionary da cak da alƙalamin rubutu? Tambaya ka nake. Kana wani sunsun da kai bayan kai mata illa. Ba magana ba komai ba.
Wai tsaya tukunna. Gaba ɗaya kayan sawa ka ina zaton kala nawa ne?
Kayan sawa kala shida ne.
Shida ko?
A da singlet bakwai.
Ok, to. To ni dai akalla a ƙasar ban da ƙarya. Wannan dai na ga kayi shiga huɗu da ita ka zo ƙofar gidan nan. Kana da account number? Account na ajiyar kuɗi.
Account. A ni malam da Laili shi yake mu ajiya. Shi na ba komai, shi yake akwatin ma na ita wannan na siya. Ƙananan kaya na gama, sabulai na siya da ɗan kwali guda biyu da gele guda huɗu.
Auren wa? Ai ni ba kan ma ka sa rai da magana aure, dan wallahi ba zan baka ba. Dan ba zan kai ta gidan wahala da wahala ba. Ka ɗebo fari sai ka ce zabiya. Ba na buƙatar ganin ka a nan. Ummi ina so hannun jari ce na saka. Sai wanda ya saka wallahi ya saka na ji alert mai nauyi sannan zan baya. Ba ni kujerar, ba ni, wuce mu tafi. Wuce mu je. Awo. Daman fa illa ku kenan ko masu sacewa 'ya'ya zuciya. Aba umma na. Au illar da kai min kenan a gidana? Cikin gidan ma sai da ka shiga kai min illa? Eh? Mr. Elvis?
Ai haƙuri, bari.
Ba magana haƙuri bace baka, kama hanya ka tafi.
Barin kai miki to.
Ba na buƙata, na gode, kama hanya ka tafi.
Na gode Allah.
Kuma wallahi in ka ƙara zuwa zan je in wa kawun naka wankin babban bargo, na gaya maka. Igiyar soyayya ce dai na sa alkamashi na daddatse na yanke. Azababbu.
Magana aure.
Sai ka zo ka tsaya mana da babur tsuntsun soyayya ka aro kana burgar banza. Daga ka daina jiniya.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girbe.
Lafiya abokina, na ga ka zo ka haɗa rai.
Ai abin ne kawai, wato wai mahaifiyar Bahija ni za ta zo ta yi wa fatattaka korar kare. Ta zo ƙofar gida ta gani ta fito ta fatattake ni, ta ɗauke kujera ta ni.
Duk ita mahaifiyar ta
Ta ce to ba wani abu. Wai menene in kai baka da account, ita in bata ji alert ba, in dai ba alert ta ji ba ita. Ta ce to ni ake dai ka sani. Nan gidan malam mai dala'i nan nake kai kayan akwati na nan. Me ban siya ba? Na sai gililluwa guda huɗu. Na sai sabulai. Eh, kai shekaran jiya ma akwai atamfa ma da na siya na sa. To ba hankali ba ne. Dan abin da na samu har dan kai kuma shi kenan sai a zo a ce wani ni ba na yi.
Gaskiya, amma a matsayinta dai na mahaifiya bai kamata a ce ta yi haka ba. Gaskiya.
Saboda ni dai tsakanina da ita ba wani abu in ba, amma ni abin da ya sa ma hankali na bai tashi zo, ka san idan ka zo wajen mutum in bai maka wulakanci ba shi to ko ma wane ne zai ma a gefe sai ka ji hankalinka ya kwanta. Dan ni nake ce mata ba a jiki ba komai, mahaifiya ce jiki.
Sai haƙuri. Abin da nake son ka yi, ka dage da addu'a kawai, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
Gaskiya ne.
Komai ka shuka shi za ka girba.
To, abin da zan faɗa miki, kada ki ƙasa a gwiwa, domin har in kika bar abin nan a jikinki sai ya zama miki alaƙaƙai. Ki gwammace da ma juye aka miki da yafi miki sauƙi. Kuma kar ki damu don har in kika cire wani zai sani barantana iji. Kin ji?
To shikenan. Ko me kenan dai zan yi tunani.
Ok, to shikenan.
Ka alkhairi don ka samu rabo babba. Da na sani ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Shi za ka girba. Da na san ke ya ce ku lura. Abin da ka shuka shi za ka girbe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka shi ne kake.
Alhaji Allah. Kana lafiya? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Sai na ga kamar fita za ka yi ne, ni kuma gashi na zo gurinka.
Eh wallahi haka ne.
To, kamar yadda ka sani, na sake dawa ne akan wannan magana nan da muka saba yin ta da kai. Wallahi ba fa zan daina ba. Na sake dawa ne in maka nasiha akan wannan al'ada taka ta aikata abin da bai dace ba, ka daina. Ƙaunarka ce ta jawo haka, kuma so nake in kuɓutar da kai ga barin aikata abin da zai jawo maka halaka a rayuwarka.
Gaskiya ka takura min, doctor. Ka takura min wallahi. Ka kira ni a waya ban ɗauka ba. Ka yi min text na ƙi ma reply. Amma ba ka ɗan yi zuciya mana kai ma ka share ni. Eh, ni ba na so, ba na so. Ni fa na riga na gane ka. Da duk ire-iren ku kawai ana yi min bakin ciki ne saboda an ga abubuwan da nake samu. Amma ya za ku takura min? Live my life alone. I have my own life to live. Don't disturb my life.
To kaga, ni dai ba na zo neman rigima ba ne, ba kuma na zo yin wani abu ba ne da ya wuce ya ce nasiha kaɗai da na zo yi maka da ita.
To ni ba na son ji. Ba na son ji, ka riƙe nasihar ka, ba na son ji.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce kulu.
Zazzaɓi ne yake damuna.
Kin tabbata? Ki dai faɗi gaskiya, ko dai kin zo zubar da abin ne dan ga ɗan uwanki a nan wurin.
Ba shi ba ne, zazzaɓi ne.
Bara kawai ki faɗi gaskiya, kin ga nan asibitin ko ciki wata 9 ne da kwana 9. Muna flushing nashi out. Doctor yana ciki. Anyhow, bari wannan dattijon idan ya fito yana go and talk to him.
Kina ki cikin wata nawa?
Cikin nan ga miki wata 3 ne na in ga miki sati 2.
Ne fa na wata 1 ce.
Allah.
Allah.
Kin san ai likitan ai gwarzo ne.
Wallahi kuwa.
Wallahi. Dan hannu ne dama kin sani.
Ai yana
Ya san aikinsa sosai. Komai lafiya insha Allah.
Yana aiki sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dalla ina ne ofishin babban likita?
Ga ofis ɗin can.
Can ko? Muna gode. A Sunusi, dama na je can asibitin da na san ka a can ne. Shi ne aka haɗu da wani aka ce ai ka bar can ka zo ka buɗe naka ana. Shi ne na zo in same ka.
Kai, ni mutane suna da wuyan sha'ani. An sa min ido dai wallahi. An sa min ido wallahi. A can ɗin ma ban tsira ba, na dawo nan ma kuma ana ta bi na duk inda ne ban abin nan. A ce har an san inda wai ni a haɗo ka da mutum ya kawo ni baba.
To ai ni dama abin da ya kawo na zo ne in ma nasiha.
Baba, ni fa gaskiya yanzu abin da na ɗauka yanzu ba zan iya ɗauka ba. Maganar nasiha ni ko an yi ma ni ba zan ɗauka ba, saboda gaskiya a yanzu jina nake wuya na ya isa yanka, kuma daidai nake da in ma shari'a ce ɗauka. Yawan aka ce wani abu ya same ni ba ka za a nema ba. Ya kamata ku saka mun mara in yi fitsari, an takura mu, an ishe ni wallahi. Ka yi haƙuri, ni ba ina nufin ko maka rashin kunya ba ne, amma ka san ni ba na ɓoye abin da yake raina ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوي.
الذي خلق فسوي.
والذي قدر فهدي.
والذي قدر فهدي.
والذي أخرج المرء.
والذي أخرج المرء.
نعم. والذي أخرج المرء.
والذي أخرج مرئي.
مرئي. فجعله غثاء أهوي.
فجعله.
Gusa'an ahwe.
Faj'alahu gusa'an ahwe.
Sannu ƙuri'uka fala tanse.
Sannuku.
Sannu ƙuri'uka.
Sannu ƙuri'uka.
Fala tanse.
Fala tanse.
Illa ma sha Allah.
Illa ma sha Allah.
Na'am. Na'am.
To daga nan za mu ƙari ko?
Eh, to shikenan ya isa?
Eh.
To. A'udhu bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Sabbi isma rabbikal a'la.
Allazi khalaqa fasawwi.
Allazi khalaqa fasawwi.
Wallazi qaddara fahadi.
Wallazi qaddara fahadi.
Wallazi akhraja al-mar'i.
Wallazi akhraja al-mar'i.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Na'am. Faja'alahu gusa'an ahwi.
Faja'alahu gusa'an ahwi.
Wa yusriqa lil yusri.
Wa yusriqa.
Wa yusriqa.
Wa yusriqa.
Yawa lil usri.
Lil usri.
Fadhakkir in nafa'ata zikri.
Fadhakkir.
To bari dai ka tsaya iya nan din yau sai ifi zama a kanka. Na'am.
Ina jin ka.
Wato Talatu.
Na'am.
Bana gonakinmu Allah ya albarkace su gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya malam.
Ai in kin ga irin amfani da na samu a gonata, ai da kin dara.
Malam, ka ce idan za ni bikin nan, ka ce za ka ibe min hatsi in kai musu kenan.
Au, ta bai ki sani ba. Ai bana turmi biyu zan miki.
Biyu.
Biyu. Ai saboda bikin nan da ji kina cewa za ku je. Wai dan ki riƙa canji.
Alhamdulillah, dama ina tunanin me zan kai. Amin wa alaikum salam.
Lafiya. Na ga ka dawo?
Eh wallahi.
Masha Allah.
Wallahi wannan kawu sakamako na ne na jarabawa ta.
Eh?
Wanda na samu. Wato na ci jarabawa ta. 9 distinction.
9 distinction?
Kuma wato na samu A1.
Menene haka?
Kuma saboda himmata.
Na'am.
Gwamnatin jiha ta ɗauki nauyina zuwa Indiya.
Hindiya?
Ƙasar Indiya.
Can za ka tafi? Masu yalalan gashin nan da muke gani a cikin filafilai? Kai, kai, alhamdulillahi.
Domin yin karatun likita ba?
Eh.
Wallahi. Wato MBBS.
Alhamdulillahi. Allah mun gode maka. Tabarakallahu rabbul arshil azim. Kai.
Alhamdulillah. Allah shi yake yadda ya so. Sarkin sarakuna, mai kowa mai komai. Ya Allah, wannan baiwa da ka wadata mu da ita, Allah mun gode ma. Ya Ubangijinmu.
Ni ko malam ba na son irin wannan. Yanzu kana wannan koke-koke, shi kuma fa. Ni kuma in ce ni ma menene? Kai da za ka ƙarfafa mai gwiwa?
Wallahi kuka na farin ciki.
Kawu, ka daina kuka mana, kuma za ka saka zuciya ta karaya.
To saboda Allah, amma kana irin wannan abin shi kuma ya zai yi? Kuma ni kuma in ce me ni ma.
Allah ya ba da sa'a kai.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a. Ka je ka gama sassaba? Duk ba wani abu, duk ka abin nan ka sassabe? Duk ka sassabe ya kyau?
Ma na gama ba. An gama.
Ka ma gama?
Eh.
To masha Allah.
Ana ma ɗan yin shuke-shuke ne a wajen.
Yawwa, to madalla. Yawwa, to dama game da tafiyarka.
Eh.
A ina jin saura sati 3 ko?
Eh, saura sati 3.
To abin da za a yi, to dama akwai wasu kuɗi da nake tsammani zan same su. To amma ba komai, Allah ya kai mu rana. Wato akan karatun yaron nan tafiyarsa. Kar ki ga yadda bawan Allah nan ya ja dinga. Ba irin magiyar da ban yi masa ba. Amma wallahi abin ya ci tura.
Malam, wannan shine rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Yanzu saboda Allah yaron nan takaddunsa babu abin da bai zana ba, kuma babu abin da bai ci ba. Saboda Allah yanzu ya ɗauka ya je ya kai wa wannan mutumi Gwamna ya ce za a fita da yaran nan ƙasar waje su je su yi karatu, amma shi wannan mutum ya zo ce sai an baya cin hanci saboda Allah. Malam, ƙasar nan yanzu saboda Allah yanzu abin ya yiwu.
Ha, to shikenan, tun da haka ne zan ɗau gona ta in kasa kashi biyu, tun da dai mu mun gani har ga Allah gwamna ya yi mana komai. To tun da abin da ine ma kenan, zan ɗau gona ta in kasa ta kashi uku. Na san cewa kashi biyun zai yi 200,000 da ya nema, in ya so a bashi, mu dai buƙata ta biya.
Haka ne.
To ya zami? Allah ne gatan yaron nan, mu ne gatansa. Idan ban yi mar ba, waye zai? Kashi ɗayan da zai rage min na gonar ma ɗan riƙa ɗan jujjuya muna noma mu ɗan samu ɗan cin abinci. Kuma baki sani ba, wallahi da gwamna zai ji abin da mutanen nan suke mana, wallahi da ƙarshen aikinsa kenan, don ko ba zai ƙyale ba.
Malam, bari ka jin gaya maka, duk abin da gwamna ya saki da kake gani ya ce ai wa 'ya'yanmu na talakawa, wani ya zo ya ce zai makale abubuwan nan ko, wallahi wata rana shi ma gwamnan zai ji da kunnensa kuma zai gani da idansa. Ka kwantar da hankalinka, a juri dai zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu. Wallahi wata ran su ne abin tausayi, kuma mu ne a saman su.
Ba komai, ya haƙuri kaji. A Sunusi, abinda nake so in gaya ma shine duk abin da zan baka ko abin da zan yi ma a duniya bai wuce in baka tarbiyya ba. To Allah ya gani kuma shine shaida. Daidai gwargwado na baka tarbiyya. Saboda haka abin da nake so da kai shine idan ka tafi wannan karatu, to ka tsaya tsayin daka, abin da ka je nema ka same shi. Sannan nasihar da zan ma shine ka tsaya da sallah, ka yi ta akan lokaci, kuma ka lizanci karatun Alkur'ani, kar kai wasa da shi. Allah ya ma albarka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Abinda kuma ka je nema, Allah ya baka shi. Allah kuma ya sa ya amfani wato bayansa.
In Allah ya yarda ma malam zai amfana da yardar Allah.
To Allah ya sa.
Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ya kare mana shi.
Amin.
Kuma abin da nake so da kai, abin da ka je yi ka mai da hankali a kai, ka ji ko?
Gaskiya ne.
Ban yadda a ce kana yawo da wa'insu abokai ba, ko kuma su ɗauke maka hankali, su ɗauke maka hankalin karatun da ka je yi, a ce ku zo ku je nan ku je nan. To ban yadda da wannan ba, dan ba mu ɗora ka a wannan hanyar ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To Allah ibada sa'a, Allah ibada sa'a.
Allah ibada sa'a.
Abinda aka je nema, Ubangiji Allah ibada.
Ɗauki jakar mu tafi.
Baba, goranta min abubuwan da kai mun kake, ka ce kai ɗan uwan mahaifina ne, ka yi ɗawainiya da ni, yanzu yau gashi ka zo kana goranta mu. To ni baba, saboda a kori gaba, abin da nake so da kai shine a mun lissafi abin da ka kashe a kaina daga ₦1 zuwa miliyan 20, zan biya ka. Saboda ni wani abu da za a dinga yi min ana goranta mu ana min tashin tashina, ni ba na so, ba na so.
Ni ka gaya haka? Ni kai wannan magana? To shi kenan. Duk abin da mutum ya shuka, to shi zai girba. Tunda ni ka gaya haka, shi kenan.
Ka ce kai baba dan uwan baba na ne, kuma kana ta abin nan, eh, fi sabilillahi. Wai wai.
Lafiya sa, na ji kamar ana ɗan hayaniya.
Menene ke ce na ji hayaniya ta ɓangaren ku, me yake faruwa?
So we just have eight patients around.
Mata guda takwas ne? A shigo da su ɗaiɗai, ai ba za a fasa ba ai.
Wai ashe mutum ka kyautata mar duk abin da za ka yi mana na rayuwa, ka yi wa mutum da guminka da dukiyarka da duk abin da za ka yi da ƙarfinka, amma shi kenan sai abu ya zama a banza? Eh?
Malam, wai wane ne haka?
Sunusi mana.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni ne abin wulaƙanta kuma ito zarta. Igayen magana. Rayuwa kenan. Masu hikima dama sun ce, ka ji tsoron mutumin da ka kyautatawa yana rana, ka shigo da shi inuwa. Idan ba a yi sa'a ba sai i tura ka rana.
Malam, ka kwantar da hankalinka. Ina son ka tuna, kai kake ce mana idan rai ya ɓaci, rantsuwa ce kaɗai ke daidaita masa sahu. Don haka da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Komai ya zafi maganinsa Allah. Malam, Ubangiji na son mutumin da aka wulaƙanta ya jure, musamman ma idan har yana da damar da zai mai da martani ta kowane hali, saboda wulaƙancin jarabawa ce daga Allah. Haƙurin shine cinyewa jarabawa.
Shikenan. Tunda kin ce mun Allah, na haƙura. To amma ni babu ruwana da shi. Ba ni ba shi.
Amma malam, Ubangiji ma yana son mutumin da aka wulaƙanta. Idan yana da dama ya yi raddi. Don haka abin da nake so da kai haƙuri.
Shikenan. Na yi haƙuri.
Kai ne ɗan uwana. Abin da nake so da kai, Uzairu, kai kaɗai ne ɗan uwana. Baka kyamace ni ba. Ka nuna min so. Kai kaɗai ne magajina. Ina son ka yafe min duk abin da na yi maka. Don Allah.
Ya haka ya faɗa haka. Ya ciwo ba mutuwa ba ne yaya. Me yake so ka daure ka ji shan magunguna ka.
Ina, ai tuni na zubar da magunguna. Tun da na ga alamun ƙurarraji za su bayyana a gare ni. Ba wani maganar shan magani.
Subhanallah. Subhanallah. Yaya. Ai ciwo lokaci guda yake shiga ya. Amma da baraki sai da kaɗan da kaɗan. Haba, haba.
Kaga abin nan jiwa kaina. Da ban jefa kaina cikin wannan halin ba, da wannan bata same ni ba.
I told you, I'm an expert, specialist and a genius. Yanzu ta amince kenan, ta yadda za a yi mata.
Ta amince. Yanzu ta gane cewa aikinka da nasu ba iri ɗaya ba ne ba.
Ai gaskiya ni abin da ya tsorata ni, kamar yadda na ga mata sun yi tsibi-tsibi a gurin, shi ya sanya abin ya bani.
That shouldn't scare you. Kamar ni da kika kalle ni, na yi wa mata sama da 100 abortion. Saboda haka a ciki 92 babu wacce ta samu matsala. Komai an yi shi successfully. Kada ki wani tsorata, za a yi komai successfully a yi shi.
Ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Ki dinga tafiya a hankali.
Ah, sai kin yi haƙuri fa. Ko ke fa, yanzu biki fi jin daɗin jikinki ba?
Eh wallahi da sauƙi, sai dai jiri da yake ta ɗiba na kamar zan faɗi.
Ai ke ce abu tun yana wata 1 har sai da ya kai wata 3 har da wani abu. Zafin ciwo ne, ki je ki kwanta. Ki abin da likita ya ce miki.
Shikenan, sai mun yi.
Da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Wanda yake faruwa ne ki fita lafiya da ki damu hajaran majara. Menene ne? Me?
Cikina, cikina, na shiga uku, na lalace.
Ki tara mana jama'a. Kai, kai, kai. Ki fita lafiya lau gidan nan? Ki ne min ihu. Tara mana jama'a. Me, me?
Wani Allah, na shiga uku.
Yi a hankali. Yi a hankali. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kike? Me kike? La ilaha illallah. Ina kika je? Ina kika je? Ki daina ihu kan makota su ji.
Cikina!
Ina kika je? Ina kika je? Ba za ki gaya min ba?
Na shiga uku, na lalace.
Ba ki gaya min.
Shikenan. Na kashe kaina.
Ina kika je? Ammi. Ina kika je wai? Eh?
Abortion.
Abortion. Yaushe cikin ya shiga? Ban ji shigarsa ba sai fita. Ummi. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi. Mutuwa kin manzan. Ummi. Ummi. La ilaha.
Shuka alkhairi.
Ina kika je ni ke miki mahaifa? La ilaha. Kan makai kan ma abin da zai ƙara ma mutuwa.
Abin da ka shuka
Ko zan ba wannan labari, labari ya ƙare min.
Da na sani ke
Ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba.
Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Abin da ka shuka shi za ka girbe. Abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba. San zuciya aka ce ɓacin rai ba wai ba.
Ashe haka so yake da sarƙaƙiya. Ashe haka so yake. Na rasa inda zan sa kaina. Tun da Bahijja Allah ya mata rasuwa, ba ni da sukuni, ba wani abu da nake juyawa ko in gani ko in tuna in ji daɗi. Komai ya dabarbace. Na kasa ma fita ma in nemo wata ma barantana in samu wata za ta mai gurbinta. Ya Allah, Allah kai ne Allah. Allah kai haye mu wannan abu. Allah ka kama sauyi. Bahijja ta riga ta rasu, babu yadda zan yi. Dole ne in nemi wacce zan ɗora domin in raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum. Lafiya na ga ka buga uban tagumi haka kamar wanda aka aiko da mutuwa. Anya abokina, kada fa ka ɗora kanka cutar da za ta dame ka, ta zama maka kuma lahani.
Kai, a haba haba haba.
To albishirinka.
Goro.
Na zo maka da wani labari mai daɗi kuma da ɗumi-ɗuminsa.
Ina jin ka.
Wato akwai wata yarinya tana gidana tare da matata Maryam. Tana ta kallon hotunan bikina.
Wanda muka yi ranar aure. Sai kallon hotunan ka take. Kuma ka san abin jin daɗi? Ta ce duk duniya babu wani ɗa namiji da take so ta aura idan ba kai ba.
Ka sa da
Ai ka san ba mu haka, ba zan maka ƙarya ba. Kuma ga ta kyakkyawa, ga hankali, ga biyayya, ga usuli, ga ilimin addini da na boko, duk Allah ya bata. Kuma daɗin daɗawa, ka san me? Babanta sanata ne. Ai abokina, kakakka ta yake saka. Yanzu zuwa ne dama na ɗauke ka mu je domin ku ga juna ku gaisa.
Yanzu nan?
Eh mana.
To Allah Ubangiji ya sa wannan idan mun ji, Allah sa mai ɗoriya ce.
Insha Allah.
Allah ya sa kuma mai son tafarki ne na Allah da kuma manzo Yanzu mu je in dan
sallallahu alaihi wasallam. Ai kakakka ta yanke saka.
Haka zan je, bari je dan shirya ba. A ina.
A'a, mu je hakan ba mu ai ta san ka.
Wallahi ban yadda ba.
Alhaji Allah, ni ban gane maka yadda kake sulcin ina ba. Ya kake min irin wannan abin ne? Ya ina dan uwanka musulmi in shigo har gidanka da sallama babu fara'a, babu wani annashuwa, baka karɓe ni yadda ya dace ba.
Ai doctor, ka takura min ne wallahi. Ka uzura min wallahi. Ko dai kai ka haife ni ai sai haka. Haba.
Yanzu saboda Allah, daga faɗa ma me ka zancen in maganar iyaye? Daga faɗa ma gaskiya ka zancen iyaye, ni na haife ka? Wannan wace irin magana kake mu haka? Daga sauke kayanka sai zama sauke mu raba, dan na ce ka gyara.
Ni fa wannan abun fa na lura da ku. Ba wai dan Allah kuke ba, kawai dai kun gani rayuwata ta canza, ina da rufin asiri more than you guys, shi yasa yanzu kusan kullum kun takura mu.
Kana wani maganan wai dan kana samun kuɗi, sai ka gaya min ni din ba na samun kuɗi ne ko kuma me, ko kuma na roƙe ka wani abu a cikin kuɗinka?
Ah, yo, kana samu, kana samu, ya kai nawa ne? Ba da salarin gwamnati ka dogara ba, kai ma in kana da wannan hanya ai za ka yi. Ah, kalli gidana ba.
To bari in gaya ma gaskiya, bai kamata ka tirtin ina haka ba. Ni aminin ka ne, na wuce ma abokantaka wallahi. Ka daina min irin wannan. Wace ce?
Ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Shuka da na san ke ya ce.
Abokina kuma tun daga duniya an fara zabura.
Abin da ka shuka shi za ka girba.
Yanzu yadda aka cuce mu, mu ma ba za mu ƙyale ba. Kai wataƙila gwamna ne, kai ma da alƙali ne, kai ma da malami ne. Mun ɗaura kambun ɗaukar fansa. Za ku bi abin da na faɗa maku? Kun amince? Dakata. Mun zo ne da ni da ayarina domin na nuna maka cewa wannan mun zo ne da ni da ayarina domin ya nuna maka ishara. Wannan kaɗai ya ishe ka aya a rayuwarka ta duniya. Kuma bara ka ji in gaya maka, wannan ɗaya kenan daga cikin kwatanniyar hatsabibanci na.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yau kenan a gabana.
Hasbunallahu.
Abin da ka shuka shi za ka girba. Da na sani ke ya ce ku lura.
Abin da ka shuka shi za ka girba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Na biyo gidan ai aka ce ka zo gona, shine sai to barin zuwan ganka.
Eh, na dan je gewaya ne.
Wallahi ya haƙuri ya jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah daga ina?
Ni aminin Dr. Sunusi ne ai, tare muke aiki a ofis ɗaya. Na zo ne in baka haƙuri akan abubuwan da suke faruwa dangane da shi. Kai haƙuri don Allah.
Yaro saurara. Wannan yaron idan ka ga irin wulakancin da ya mun, kai ma kanka ba ma za ka kawo wata magana ba.
Wallahi ya min duk wani bayanin abubuwan da ya faru tsakaninku. Na san komai, kuma dalilin da ya sa na zo gurin ka kenan domin in roƙe ka ka yafe masa. Ai Allah ya fara nuna masa ai. Duk abubuwan da muke faɗa masa dangane da gaskiyar ya dawo ya bi hanya mai kyau, yana ganin kamar ƙinsa muke. Allah ya fara nuna masa, ya fara gani da idonsa. Da wannan dalili ya sa na zo na same ka, kai wa Allah, ka dubi tsarkin mulkin Allah, ka duba darajar da Allah ya yi wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, ka yafe masa. Kuma a yanzu haka magana da nake gaya maka baya ma cikin tsohon gidansa saboda irin masifu da bala'in da yake gani, ya koma wani sabon gidan daban. Ka yafe masa dan Allah.
To yaro, abin da ya kai ni dama gurinsa ina guje mar fadawa irin wannan halin da yake ciki yanzu.
Gaskiya ne.
To bai ma banni idan nasiha ne in wani abu ne na gaya mar ba. In ka ga yadda na taso cikin bakin ciki a ofis ɗinsa yadda ya mun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
To yaro, tun da ka gaya mun haka har ka taso tun daga can
Gaskiya.
binne ka taho gurina, na san abin aziman ne.
Gaskiya ne.
To wannan roƙo da kai mun, na dube ka, na dubi kuma girman Allah da ka gaya mun, domin na san shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba komai, na yafe masa.
To alhamdulillah. Na gode sosai.
Na yafe masa. Ba komai.
Na zo da mota, bari in kai ka gida. Bismillah. Bismillah.
To na gode.
Kai Maude, juyo nan, ni ce bishiya nake magana da kai. Ka sanar da ɗanka, in bai daina ɗanyen aikin da yake yi ba, yana tare da wahala da zulumi mara ƙarewa.
Gani ba. Dan darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min abin da na yi. Ina neman gafarar ku gaba ɗaya don Allah.
Ba komai. Sunusi, na yafe ma.
Na gode, na gode, na gode.
Ai ba ni za ka godewa ba. Abokinka ko in ce amininka shi za ka godewa.
Ai baba, ba sai ya mun godiya ba, ai amini na ne. Kuma dama fata na shine Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana da zai gane cewa abubuwan da yake yi ba su da kyau, ya kuma fahimci cewa ya yi kuskure. To alhamdulillah, yau ga ranar ta zo kuma ya yi nadama, sai dai mu gode wa Allah.
A dama abin da ya sa na je wajenka can asibiti da aka ce ka koma, dama duk abin da ya faru na yi mafarkinsa. Shi sa na je domin gargaɗe ka, ma nasiha, in ja kunnanka. To sai kuma baka banni na gaya ma komai ba, haka na taho cikin wannan baƙin ciki na koma. Saboda haka na yafe maka. Kuma abin da nake so in gaya ma shine ka koma wancan asibitinka da ka baro na gwamnati domin taimaka al'umma na abin da ka je ka karanta, ba wannan ba.
Alhamdulillah, ni ma na so haka gaskiya.
Kuma bayan wannan, na sa a marar karatun sauka Alkur'ani, ai addu'a Allah ya yaye ma wannan masifa da kake ciki.
Na gode, baba.
Sannan kuma ina horonka da ka riƙi sallah da istighfari da salatin Annabi. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Na gode.
Saura kuma ka binciki kuma abokiyar zama, saboda zaman haka bai da amfani a tare da kai. A nemi yarinya nutsatsiya, 'yan manyan mutane, a samu sai ka aura.
To, insha Allah za a nema. Na ce doctor, ko za mu je asibiti ne? Saboda jikina har yanzu ba na ba ƙarfi.
A to ai ni to me no need mu ce za mu je asibiti. Ka bari in je in ɗauko, sai zo in gwada BP ɗinka kuma maka allura. Ba sai ka je asibiti ba.
Babu komai, ba komai da yardar Allah.
Wallahi abun nan yayi matuƙar firgita ni. Na ɗimauta, na razana, wani mafarki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gagara misali me yadda ya so, a lokacin da ya so, ta hanyar da ya so. Ki gode wa Allah.
Ai tun yanzu Allah ya ganar da ni gaskiya. Yanzu har in magana fafutar Allah da manzansa ba ne, ba na kan layi. Domin yanzu lahira ta ita ce dimin da'ima.
Lasnani kenan. Har za a tafi sana'ar da aka saba ne?
Gani ba na son wata sana'a kuma. Banda wacce kika sani da ita, ina hankali ce fa.
Wannan bakar sana'ar taki manke da mai gidanki.
Ai ni ƙawata Allah ya taimake ni. Ranar nan ina zaune ina sauraron shirin Sheikh Aminu Daura da yake yi.
Tambaya mabuɗin ilimi?
Kwarai da aniya yar uwa, wanda yake yi a Freedom Radio 11 dare kowace rana. Ina zaune sai na ji irin wa'azin da yake akan duk irin mutanen da suke zidda ciki da mu masu cirewa. Na ji irin hukumar da Allah yake musu, wallahi duk hankali na ya tashi. Na tsorata, na firgita matuƙa gaya. Yanzu ban san da yanda zan yi.
Kika ƙarasa. Domin Allah mai tsananin azaba ne ga mutanen da suka bijire masa, kuma mai rangwame ne ga mutanen da suka yi tubacin nasuha, tubar da babu irinsa.
To, ƙawata, na gode, Allah ya saka da alheri. In Allah ya yarda, ni a cikin zuciyata na riga na karɓi tuba ga irin wannan abin sana'ar da muke. Na gode Balaraba da irin wannan kaimin da kika yi. Allah ya saka da alheri, na gode. Kin ga ma gashi nan ma yana kira na, bari in sauri.
Shikenan, ki ci gaba da
Ina zuwa, ina kusa, na kusa.
Ya Ubangijin Annabi Adam da Haruna da Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Luth da Yahya da Zakariya da Yusufa da Isa da Iliyasu da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min, ka gafarta min abin da na aikata, ba zan sake ba da yardarka. Ya sarki Allah makaɗaici mai cikakken iko, na zalunci kaina, na tuba. Allah ka yafe mini domin rahama ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal du'a.
To, gida, me ya faru wannan tagumi haka?
Tunani kawai nake.
Allah sarki. Ai babu abin da Ubangiji baya yafi, Allahu gafurur rahimu ne.
Haka ne, duniya abin tsoro ne.
Haka ne, amma ai sai mu ci gaba da istighfari da salatin Annabi ko? Kaga Ubangiji sai ya sare mana komai cikin sauƙi.
Na yi nadama, na yi nadama abin da na aikata. Na yi nadama. Ki taya ni da addu'a don Allah.
Insha Allah muna kan ƙoƙari kuma muna sa ran insha Allah karɓaɓɓe ne. Allah ka sa mu dace.
Wa alaikum salam.
Sai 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 sai.
Ah, babban bako ne a gidan namu.
Sai ga ki. Amarya, ba kiya laifi.
Ban dai laifin ba.
Ke ko kin kashe irin masu gida ba kiya laifi.
Kada a ce santi ne.
Na santi a kashi. Kashi bai so mana.
A'a.
To ai ita ta kawo bani ba ni ba ne, in ma kashin ni ta ji ta.
A to yayi daɗi.
Yau
Na san da gidana baya mun ce fanan banza. Amma fa ka ci a gaskiya ka cinye ka bashi.
Alhaji Allah.
Alhaji Allah.
Wallahi ka gode wa Allah. Domin Allah ya baka mata kamila mai addini ga karrama bayan Allah, ka duba har ruwan sanyi ta kawo.
Ya za mu yi, ai Allah abin godiya. Dole ne mu gode masa.
To amma fa daɗin daɗawa.
Na.
Ina son daɗa jan hankalinka, ni ba zan daina jan hankalinka ba. Ka ajiye ƙarya, ka ɗauki tubalin gaskiya ka sa a cikin rayuwarka. Ita ce nasarar ka wallahi.
Gaskiya.
Ita ce nasarar mu gabaki ɗaya ma.
Gaskiya ne.
Yau ka duba duk abubuwan da aka yi a baya, tun da an tuba an riƙe Allah, yanzu ka ga sakamakon abu.
Wato sai yanzu na gane yadda abu da yake ma na halali. Wannan kazar da idan na ci waccan tana min wani abu auye ban gane ba, sai yanzu ne ashe haramun ne, wannan ne halal.
To ta bakin amarya ta kada kai ma kai santi.
Ai ina gaya ma ne daɗin halal. Halal.
A halal da daɗi ba.
Ga wani halal ɗin ma.
Ba buɗe mana.
Ayo dole. Alhajin Allah. Bari in samu ladanka.
Abu na lokaci?
Ya in cika ne?
Cika ba ka gani ba ne?
To, gashi.
Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim.
Mutum da ƙanana ne, bari mu saka ɗan.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu
Zuciya ta samari ba.
Komai ka shuka,
Na yi nadama yau ban yi aiki mai kyau ba.
komai ka shuka.
Yafiya na kane magare ka magagina.
Babu laifin da Rabbana Allah bai yafewa.
Mai ka shuka,
In ba shirka kai wa Allah ba ɗan uwa.
mai ka shuka,
Yin hakan da kai ya isar magun kowa.
mai ka shuka.
Domin nadamar kai ya faranta mini raina.
Mai nagarta ya yi ta bauta don kwa sabo babu riba. Zuciya in har ta ɓaci, kyan jiki ba zai ado ba. Gashi bacci ya gagare ni, ayyukan da na yi babu riba. Afuwar ka nake buƙata, Rabbi sarki kalikina.
Mai gidana, zan faranta ma ranka, zan biyayya domin na kare haƙƙinka. Tun da yau ka bar barna ba ka saban sarkinka. Zuciyata ta yi fari tas kalta tamkar rana.
Rabbi na tuba, Allahu amsa du'a'ina.
Komai ka shuka,
Maji roƙo mai amsa duka buƙatuna.
komai ka shuka,
Nai tawassuli ga wanda shi zai ceto na.
komai ka shuka.
Al'amin masoyin da san shi yake raina.
Eh, abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Abin da ka shuka shi ne kake girba. Shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Eh, abin da ka shuka shi ne kake girba. Ka shuka alkhairi don ka samu rabo babba.
Eh, daga abin da ka shuka wata ran shi za ka.